أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin kasancewa a wannan shiri mai albarka mai suna Da Magani a Gonar Yaro, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin mai albarka, Aminu Kano TV, tare da ni Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya, wanda zan gabatar a wannan wato maƙala insha Allah. A masu kallo da sauraro, wannan shiri ko a yau za mu karkata ne a ƙananan dabbobi. Ƙananan dabbobi wanda suke kewaye da mu ko wanda suke cikin daji, amfaninsu a gangar jikin ɗan adam. A yau za mu yi magana akan al'arnab, wato in an ce arnab, rabbit kenan. Wato arnab da Larabci, da Turanci rabbit, da Hausa kuma mu ce zomo. Amfaninsa ga lafiyar jikin ɗan adam a hannun likitoci na Musulunci da na Turawa. Sannan mu ɗauko amfanin wato arnab, rabbit, zomo a fannin wato fahimtar magungunan gargajiya na Afirka. Za ku yi mamaki, yanzu abin da wani bai sani ba, ana haɗa family planning mai kyau da nama ko da wani abu na jikin zomo. Ana maganin fitsarin kwance da wani abu na jikin zomo wanda zan faɗa insha Allahu. Kai, hatta farin jini a Afirka, a gargajiyar Afirka, ana haɗa wani yanki na zomo a gudanar da maganin farin jini. In kun biyo mu insha Allahu za ku ji yadda abubuwan suke wakana. Akwai daga cikin abubuwan da amfaninsa a hannun Turawa shi ne za mu iya cewa naman zomo yana taimakawa wajen me? Wajen mutanen da suke da ƙiba su zama marasa ƙiba, domin yana ƙaranta cholesterol. Cin naman zomo yana taimakawa sosai da sosai musamman don ƙarance cholesterol a jikin ɗan adam. Mun kuma yi bayani cholesterol ɗin nan wani kitse ne ko kakide da yake toshe ƙofofin hanji, wanda idan cholesterol ya yi yawa a jikinka ko ya yi yawa a jikinki, wannan zai bayu zuwa pipe ɗin da yake ɗaukar jini ya zagaya da shi ya tattoshe, kamar kwata ce ya zama a ce akwai ledoji a ciki, ka ga ba za ta riƙa fita yadda ya kamata ba kenan. To rashin fitarta kuma zai bayu izuwa a samu ciwon hawan jini da sauransu. To kun ga kenan wato cholesterol yana cutarwa a jikin ɗan adam duk da yana da amfani. Na taɓa yin rubutu akan cholesterol a jikin ɗan adam, masu bibiye da ni a Facebook su duba Hafiz Muhammadu Shuwaki a Facebook za su gani, ko kuma a magungunan Musulunci by Dr. Hafiz Muhammadu Shuwaki a Facebook, duk za su ga bayanin da na yi a kansa. Sannan ta fuskar lafiya, likitoci sun yi bayanin cewa cin naman zomo yana taimakawa mai ciki wajen samun me sauƙin narkar da abinci. Cin naman zomo kenan da sauransu, domin naman zomo yana ɗauke da wasu sinadarai masu tarin yawa, ga protein da dai sauransu wanda suke taimakawa a cikin lafiyar ɗan adam. Sannan masu ciwon hawan jini, cin naman zomo yana taimakawa ga blood pressure treatment, yana taimakawa a kan wannan ɓangare, domin yana ɗauke shi naman da wasu sinadarai wanda suke taimakawa sosai da sosai ta fannin daidaita jini. Bayan nan cin naman zomo Yana taimakawa wajen promoting ɗin heart health. Yana taimakawa lafiya ta abin da ya shafi alƙalb, wato yu'ani alƙalb, yana taimakawa, yana promoting ɗin zuciya, ya ƙara mata lafiya, domin yana ɗauke da potassium, wanda shi kuma mun sani potassium yana taimakawa zuciya ne ta yi aiki, wato yana taimaka mata ta gudanar da aikinta dai lafiya lau shi potassium. Cin naman zomo yana taimakawa a kan abin da ya shafi ƙara garkuwar jikin ɗan adam. Garkuwar jikinka ta ƙara ƙarfi, cin naman zomo, haba malam, da Allah ku nemi zomo a ta ci. Bayan nan wato cin naman zomo yana taimakawa akan abin da ya shafi ƙasusuwa, ƙashi. Ƙashinka zai ƙara ƙwari idan kana cin naman me zomo. Cin naman zomo yana taimakawa ga masu raunin mu'amalar aure, sexual benefit. To shi ma wannan yana taimakawa, wato duk mutumin da ya zama yana da matsala ta fannin zamantakewar aure, in ya yawaita cin naman zomo, wannan zai taimaka masa ya samu fa'ida. Cin naman zomo yana taimakawa akan mutum kada ya samu ciwon kansa, domin wato akwai wani sinadari wanda yake yaƙar duk wata kansa a jikin mutum. To Allah ya sa sinadarin nan a jikin naman zomo, kamar yadda likitoci suka faɗa. Ina faɗa ne a gurguje don da dai sauran abubuwan da suka kama da haka. Wannan a fuskar likitanci kenan na gama gari da sauransu. To sai mu dawo kuma ɓangaren me? Ɓangaren gargajiya ta Bahaushe. Naman zomo, ko in ce maka fara ɗaukar kashin zomo, da Larabci ana ce masa rauthuhu, rauthul arnabu, wato kashin zomo. Idza ulika rauthuhu ala imra'atin, yayin da za a ɗauki kashin zomo, za a rataya kashin zomo ko a ƙulle shi ala imra'atin, a kan mace, lam tahmil bi qudratillahi ta'ala, ba za ta haihu ba da izinin Allah. Kun ga a gargajiya da mace za ta ɗauki me kashin zomo ta ƙulle shi a jikinta, ba za ta taɓa ɗaukar ciki ba insha Allah. Haka abin yake malam, kar ka raina. Haka magana take, kar ka je wai to meye kashin zomo? Da Allah ki jarraba ki gani. Wato mu ɗauko kuma ƙwaƙwalwar ita ƙwaƙwalwa ta me? Ƙwaƙwalwar zomo tana da amfani, domin mace, duk macen da take yawan cin ƙwaƙwalwar zomo ba za ta haihu ba nan ma. Family planning ne na yankan shakku. Idza akalatul mar'atu lam tahmil bi qudratillahi ta'ala, ba za ta haihu ba. Kun ga mun ɗauki ƙwaƙwalwa da kashi, in kika rataye kashin zomo da ƙwaƙwalwar zomo, kika ci ƙwaƙwalwar zomo ko kike yawaita ci, ba za ki ɗauki ciki ba. Haka ga diddigensa, diddigen me zomo, da mutum zai samu diddigensa ya zama yana tare da shi, ko ya riƙe, ko ya zama wato yana yawan cinsa, shi kuma wannan zai zama Allah ya jefa soyayyarsa a wajen mutane. Haka yake ga magungunan gargajiya. Wato idan muka ɗauko namansa shi kuma, duk mutumin da yake da matsalar fitsarin kwance, idan ya yawaita cin naman zomo, shi ma wannan yabra'u minhu bi iznillah, zai warke take da izinin Allah. To kun ga kaɗan daga ciki abin da ya shafi wato zomo. To kun ga yanzu mun ɗauki zomo ko? To nan gaba za mu ɗauki kura, nan gaba za mu ɗauki akuya, nan gaba za mu ɗauki kaza. Shi wannan shirin za mu riƙa kawo muku shi ne akan abin da ya shafi dabbobi da magani a gonar yaro fannin dabbobi.
Sannan akwai shirin da za mu kawo muku da magani a gonar yaro fannin tsirrai. Akwai shirin da za mu ci gaba da kawo muku da magani a gonar yaro ta fannin addu'a da hatimai. Shi ma mu ji abubuwan da masana suka faɗa. Allah ba abin da ba zan faɗa ba. Komai zan faɗa, abin da na sani zan faɗa wa duniya kuma da kyakkyawan niyya. Wanda na san na ƙarya ne zan faɗa na ƙarya ne, don nan gaba ma ina ga laƙanunuwan da na tara duk zan zo in gaya wa duniya, wanda yake da iko ya je ya yi. Matuƙar waɗanda ba su saɓa da shari'a ba. Wanda ba su saɓa na tsafe-tsafe da wato miyagu da waye duk mun karanta, mun fahimta, mun sani. Sai dai ba za mu koya muku yadda ake tsafe-tsafe ba kamar yadda ake layar ɓata. Duk mun koya, an koya mana, mun bi malamai sun koya mana su idon mutum ne za a samu, ka ji ba wai har da idon mutum. A je a yi kaza menene kaɗin zaren kaɗin makauniya waye kai. Ana fara gaya mun wannan laƙanin na yadda ake haɗa layar ɓata na ce ba zan iya haɗawa ba. Ana samun wanda zai haɗa? Wani laƙani ma da aka gaya mun wai sai ka yi tsirara sannan ka tafi maƙabarta. In ka je maƙabarta sai ka cire kayanka haka. In ka cire kayanka ka yi tsirara a cikin tsayi maƙabarta kuma daga ƙarfe 1 na dare. Shikenan sai ka cire kayanka in ka rintsa ido kar ka sake ka buɗe. In ka cire kayan sai ka je ka bi ka kama bishiya haka. Sai ka hau kan bishiya idonka a me a rufe. Sai ka je kan bishiyar sai ka tayo ɓawonta sai ka mai da shi kamar guru ka tufke shi a sama. Duk idonka fa a rufe kuma da daddare kuma bishiya ta tsamiya ko ta kuka, ka ji fa, kuma tsirara. Haka nan wani abin ya je ya cije ka. Ko da yake ni da ba zan iya ba ne ba nake faɗin haka, yanzu wani yana can shi zai iya. To wai kuma in ka sauko haka za ka kamo bishiyar ka sauko. Layar ɓata kenan, wata layar ɓata. In ka sauko ka sauko baka buɗe idonka ba haka za ka ta laluben kayanka. Kana ta laluben kaya har ka zo inda kayan suke ka ɗauka ka sa sannan ka buɗe ido. To wannan wai ka ɗauko mahaɗi ɗaya kenan na layar ɓata sannan za ka haɗa. Yanzu don Allah wannan kai kanka ka san wannan shirka ce da kafirci ga Allah. To ba za mu riƙa faɗin abin da ya shafi irin wannan ba. Da dai sauran abubuwa. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Mai nazari akan abin da ya shafi aljani da sihiri da kuma magungunan musulunci da gargajiya. Shugaban kamfanin Addu'a Holistic and African Traditional Medicine, wanda shine kamfaninmu wannan na Addu'a Holistic and African Traditional Medicine. Sannan muna da talabijin a Facebook, musamman Aminu Kano TV Facebook, ga wancan Aminu Kano TV da take a YouTube da sauran magungunan musulunci by Dr. Hafiz Muhammadu Shuwaki a Facebook da Al Jazeera Hausa TV YouTube da sauransu. Ga kuma Taskar Murtala Kawo wadda ita ma tana nan a Facebook da YouTube. Duka za ku riƙa samun shirye-shiryenmu a cikin insha Allahu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya. Lambobin wayar da ake samu na 08144613030 ko 08022999691. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.